Malam yana bayanai ne akan wato yadda Allah subhanahu wataala yake kawo hukunce-hukunce da irin yadda yake kawo su da hikimomi a cikin Alkur'ani mai girma. To sai ke cewa wa taratan, a wani lokacin ya ati bil maf'uli li ajalihi, za ga dan a samu a isar da wannan sako an zo da al maf'ul li ajalihi zahiran aw mahdhufan, ko dai wanda yake a fili baro-baro ko kuma wanda aka shafe shi. Ka kaule kamar bar Allah wanda yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, farajulun wa imra'atan, a lokacin da idza tadayantum bidain ko ila ajalin musamman faktubu, ana magana akan shaidu akan wannan rubutu, ko dai malaman fiqh duk sun ce mandubi ne sa shaidun, ko shi kuma Malam Ibn Hazm az-Zahiri ya ce wajib. Yace farajulun wa imra'atan, idan za ku sa shaidun, idan wato ba a samu maza ba ne su biyun,
Ana faɗin shafi ɗin za a fara karatu. A idan faɗi naka kawai wanda yake 23 wani kuma yana taɓa.
shafi na 23. Ba ku sa alama ba ne ko? Na'am. Ko kwana biyu da aka yi ba a karanta shi ba ne? Yasa ko? Kwana biyu ba a karanta shi ba, uzurruka suna ta shigowa. Ya ce farajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada. Idan ba ku samu maza biyu ba a matsayin za su yi shaida wanda suke adalai, to farajulun, to ku samu namiji guda ɗaya, wa imra'atan, da mata guda biyu. Kun gane? Amma su an ce suna da ƙarfin hadda, kamar yadda bincike ya nuna su mata suna da ƙarfin hadda. Amma da ke waɗansu irin mutane ne waɗanda wani lokaci idan suna taho da abu baya bin lissafin baya, sai su zo garin ɓare-ɓarensu sai su yi ba daidai ba. To sai aka ce farajulun wa imra'atan, ka samu namiji guda ɗaya, wa imra'atan, da mata guda biyu. Kuna ganewa? Mimman tardauna, ɗaya daga irin mutanen da kuka amince da su, kun san mutanen kirki ne, nagartattu ne, mina shuhada, daga cikin shaidu, to su za ku sa zama shaidan. An tadilla ihdahuma, ga mahallu shahid nan na al-maf'ul li ajalihi din. An tadilla ihdahuma, ko karahata an tadilla ihdahuma, ko khashiyata an tadilla ihdahuma, ko li alla tadilla ihdahuma, ko sai aka ce an tadilla kawai. Tsoron kar guda ɗayan su ta mance. Kun gane? Fatu zakira ihdahuma al-ukhra, sai ɗaya ta tunatar da ɗayar. Wato wacce bata mance ba sai ta tunatar da wacce ta manta, ta ce ah, kin manta kuwa lokaci kaza da kaza da kaza an yi kaza an yi kaza, eh kware ko ai ko na tuna. Ko sai shaida ta kammala. Kuna ganewa? To malam sai yake faɗan cewa wasu saƙonnin za ka gansu da maf'ulun li ajalihi a ciki, ko dai zahiri ko wanda aka shafi. Kun ga wannan mahdhuf ne. Sai ce wa qawlihi, da faɗarsa da yake cewa an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Ko an taqulu yawmal qiyama karahata an taqulu li alla taqulu khashyata an taqulu. Ko dan gudun kar ku ce yawmal qiyama, ranar alqiyama, inna kunna an hadha ghafilin, amu arab kana muke game da wannan, wato ba mu san wannan abun ba. To an sanar da ku, an tura muku annabi ya zo ya faɗi abin da ake so ku yi, ba ku da hujja ranar alkiyama.
Ba ku da wata hujja da za ku dogara da ita da za a ce kun kafa hujja da za a ƙyale ku. Kuna ganewa? Al-A'raf aya ta 173. Shine mala yake cewa kuma wa qaulihi, da fadarsa yake cewa an taqulu innama unzila alkitabu ala ta'ifataini min qablina. Ko an turo muku naku annabin ya zo muku da saƙo. An taqulu karahata an taqulu, dan kar ku ce ranar alkiyama innama unzila alkitab, ai abin sani kawai shi littafin an saukar da shi ne ala ta'ifataini, akan wasu ɓangarorin mutane guda biyu, Yahuda da Nasara, su aka saukar littafi min qablina, kafin mu. Saboda haka mu ai ba saukar mana ba, inda waɗancan mutane kowanne da yaransa, yaran mu ba ɗaya ba. Saboda haka mu ba a saukar mana ba, waɗancan mutane aka saukar. To dan kar ku faɗa haka kuma an turo muku annabi da littafi. Saboda haka ba ku da hujjoji. Al'an'am aya ta 156. Ai karahata an taqulu, Allah ya ce karahata an taqulu shine maf'ul li ajali. Wa taratan, wani lokacin kuma ya ati bi fa'i sababiyya, yakan zo da fa'un ta sababiyya, ka kaule kamar fadar Allah wanda ya ɗaukar da yake cewa fa kazzabuhu, sai suka karyata shi Annabi Salih, fa aqaruha, sai suka soke wannan taguwa. Ina fa'u sababiyya? Fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim. Fa damdama alaihim rabbuhum, me yasa aka yi musu haka? Saboda ƙaryata annabi da suka yi da sauke taguwar da suka yi. La tamassuha bisu'in aka ce musu, fa ya'khudhukum. Nan ma akwai fa'u sababiya, la tamassuha bisu'in fa ya'khudha. Oh, to nan sai ce fa damdama, sai lulluɓe su rabbuhum bi dhunubihim, ay bi sababi dhunubihim. Oh, lulluɓe su da azaba. Fasawaha, sai daidaita azabar, mai laifi da mara laifi duk azabar ta shafe su. Wata fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, sai ta shafe su. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi magana, yana gaya wa Nana Aisha cewa wasu mutane za su zo su ce za su rusa Ka'aba, sai sun zo Baida, wani fili ne da ba gini ba ne a gurin, sai a ragargaje su, a shafe su da su da mutanen garinsu. Nana Aisha ta ce, a ya Rasulullah, su da mutanen garinsu waɗanda suka zo laifi, ai su ne dai abin zai tsaya da kansu ko? Ya ce hakan za a yi. Ta ce, a to waɗancan mutanen gari suna can suna harkar su, suna kasuwa, wasu suna abubuwansu, kuma har da su. Ya ce haka za a yi, sai dai ranar alkiyama a tashi kowa akan niyya ta sa. Kana da niyyar aje a rusa Ka'aba ko baka da ita, wannan ne zai kwaci ka. Ka ba da gudunmawa ga waɗanda za su je rusawa ko baka bayar ba, nan za ka fita. Kun gane? To saboda haka sai Allah ya zuba musu azabar gaba ɗayansu, ya daidaita ta a kansu da masu laifin da marasa laifi. Wa qawlihi, da faɗarsa da ke cewa fa asaw rasula rabbihim, sai suka saɓawa wato ɗan aiken ubangijinsu. Bai ce kawai sun saɓa wa ɗan aike ba, sai ce ɗan aiken ubangijinsu. Fa asaw rasula rabbihim. Kun gane? Fa asaw rasula rabbihim, sai suka saɓa wa Ubangiji, abin nan, ɗan saƙon ubangijinsu. Allah subhanahu wataala dan ya ƙara nuna ɗaukakar wannan annabi, ya ce ɗan aiken ubangijinsu. Ya ce ɗan aike ba, sai idafa zuwa kalmar rab. Kun gane? Fa'u sababiyya, fa akhadhahum akhdhatan rabiya. Da suka yi hakan sai ya kama su kamu wanda yake mai karuwa, ba mai tsayawa buɗe ba. Ƙarfinsa ƙaruwa yake yi, ƙarfinsa ƙaruwa yake yi. Irin wannan kamu Allah subhanahu wataala ya musu. Alhaqa aya ta 10. Wa qawlihi, da faɗarsa da ke cewa fa kadzabuhuma, sai suka ƙaryata su, fa kanu minal muhlakin, sai suka kasance a cikin waɗanda za a halakar. Fa kadzabuhuma, ina fa sababiya, fa kanu minal muhlakin. Kun gane?
Me yasa suka kasance cikin waɗanda za a halakar? Kazzabuhuma, sun karyata waɗannan annabawa guda biyu. Al-mu'minun ayata 48. Wa nadha'iruhu, da ire-iren waɗannan. Wataratan, wani lokacin ya ati bi adati lamma, sai Allah ya kawo wato adatu ta lamma. Lamma ɗin nan ismi ne shi ma. Kun gane? Eh, amma ba lamma wacce take ‘yar uwar lam ba. Kun gane? Lamma ‘yar uwar lam aikin su ɗaya da lam, illa kawai ita nata aikin yana ƙaruwa zuwa har lokacin da ake yin magana. Aka ce lam yazhab, an baka fasara mai sauƙi, bai tafi ba. Aka ce lamma yazhab, sai ka ƙara har yanzu bai tafi ba. Kun gane? Shi yasa Allah yake cewa qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu, sai aka ce walakin qulu aslamna, sai aka ce walamma yadkhul al-iman, ko sai aka yi wannan yadkhul fil mudari majzum, ko hurrika bil kasri litakhallusi min iltiqa'i sakinin, sai walamma yadkhulul iman, ko har yanzu a imanin bai shiga ba, fi qulubikum, bai shiga zakatan ku ba yanzu. Na to wannan lamma wacce take nuna hina, kun gane? Adala alal jaza, wacce take nuni akan sakamako. Ka kaule kamar faɗarsa da yake cewa falamma, kun ji ba? Falamma asafuna intaqamna minhum. Kun gane? Falamma asafuna intaqamna minhum. Kuna ganewa? Idan da za a sake jan maganar sai a ce intaqamna minhum lamma asafuna. Kun gane? Eh, mun ɗau fansa a kansu yayin da suka ɓata mana. Kun gane? Eh, ita lamma ɗin nan ismi ne wanda yake zarf. Kun gane? Mabani ala sukun fi mahallin nasbin ala zarf az-zamaniya, lokaci yake nunawa. Eh, falamma asafuna taqamna minhum, yayin da suka ɓata mana, in taqamna minhum, sai muka ɗauki fansa a kansu. Kun gane? Yawwa. Az-Zukhruf ayata 55, wa nadha'iruhu, da kuma abin da suke ire-iren wannan. Wa taratan, wani lokacin ya ti bi inna wa ma amilat fihi, sai zo da kalmar inna da abin da innan ta yi aiki a ciki. Ko dan dai a tabbatar wa mutum abin da ake so a gaya masa, a kawo masa taukidi. Kun gane? Shi Allah shi yafi kowa sanin mutum ɗan adam, saboda shi ya halitta shi, ya san halinsa da inda ya tinkara. Saboda haka sai ya kawo masa taukidi a magana. Ka kaule kamar faɗarsa da yake cewa innahum, ya kawo taukidi, lallai su kanu yusari'una fil khairat, sun kasance suna yin ayyuka da waɗanda suke na alkhairi. Kun gane? Ayyabo ne wannan. Ko? Eh, idan ka bibiyo maganganun baya sai ga cewa innan da dalilin da yasa aka kawo ta, saboda ba a taukidi sai da dalili, sai da dalili ake yin taukidi. Kun gane? Ko dai idan mutum ana gani yana da kokonto, yawwa, sai a yi masa taukidi a magana. Kun gane? Ko kuma an ga mutum ma kai tsaye yana da musu, sai a masa taukidi. A irin waɗannan lokutan ma in dai mai musun ne ba a masa taukidin ya zama ma guda ɗaya, sai ga an yi masa fiye da ɗaya, saboda ana so ya karɓi wannan magana da ake so a gaya masa. Kun gane? Ko kuma an faɗi wata magana an barka da tunani, to dan ka karɓi maganar da ake so a faɗa a gaba sai a kawo taukidin, saboda wannan yawon da tunaninka yake yi a datse shi, ka karɓi wannan abin, sai a sa taukidi. Kun gane? La tukhatibni fil ladhina zalamu, ko ya ga ce me? In yawwa, kar a yi magana game da su. To kenan ya za a yi shiru za a yi, to me zai faru? Sai Allah ya ce innahum Yawwa, lallai waɗannan mutanen mughraqun. Ba kawo maka wannan abin da ake so a kawo, wancan lissafin da kake yi ajiye, ga abin da ake so ka fahimta. Al'anbiya aya ta 90. Wa qawlihi fi diddi haula, da faɗarsa da ya shi Allah subhanahu wataala game da kishiyar waɗannan da aka faɗa, innahum kanu yusari'una fil khairat. To ga kishiya, ya ce innahum kanu qauma sau'in fa aghraqnahum ajma'in. Ko shi ma sai kawo inna, innahum kanu qauma su'in, lallai su sun kasance mutanen banza ne, fa aghraqnahum, sai muka nutsar da su, ajma'in, gaba ɗayan su, mutanen Fir'auna kenan. Al'anbiya aya ta 77. Wa taratan, wani lokacin ya ati bi adati law, sai zo da adatu talau, a laula kai, adatu talaula ko harfu me imtina'in, yawwa, limtina'in ko laula harfun imtina'in, limtina'in, law kuma fa, law fa.
حرف امتناع لامتناع.
Ai wannan harfin imtina'in ne liwujudi laula, yawwa, harfin imtina'in liwujudi, eh, ba imtina'in imtina'in ba. Addala ala irtibati ma qablaha bima ba'daha, wacce take yin nuni akan alaka da take tsakanin abin da yake kafinta da abin da yake bayanta. Ka kaule, kamar faɗar da take cewa falaula annahu kana minal musabbihin, falaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Annabi Yunus ko ba dan dai annahu kana, lalle shi ya kasance minal musabbihin, shi waɗanda suke yin tasbihi ba ga Allah, suna tsarkake Allah, suna yawan ta tasbihi, lalabisa fi batnihi, da ya zauna a cikin cikin wannan alhut din kifin, ila yaumi yub'athun, zuwa har lokacin da za a tashi kiyama, za a tada mutane. Kun gane? Kun ga laula ya kace annahu kana minal musabbihin ko lalabisa ko wannan wujud din minal musabbihin, kasancewarsa cikin musabbihin din shine wujud din. Kun gane? Lalabisa, kun gane? Laula harfu imtina'in li wujud, an samu yana tasbihi, shi yasa wannan abin na gaba ya hannu, lalabisa din yasa ba a yi shi ba. Kun gane? Me yasa? Saboda akwai tasbih da yake. Kun gane? Ai wannan ma wata amsa aka baka da kai ma ana nuna maka yawanta wannan yana sa ashe mutum ya tsira daga masifu. Kun gane? As-Safat aya ta 143 da kuma ta 140. Wataratan, wani lokacin ya ati bilau, sai zo da lau. Lau addala ala shart, wadda take nuna sharadi. Ka kaule, kamar faɗarsa da yake cewa walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahum. Ko walau annahum, da dai su lallai, fa'alu ma yu'azuna bihi, sun aikata abin da ake musu wa'azi akai cewa su yi, su yi, su yi kaza, lakana khairan lahum, ya kasance alkhairi a gare su. Ba su yi ba kenan. To da haka akasi za su samu. Allah ya tsare mu. Mu tsaya a nan sai mu tashi wabil jumla. Amin amin. Amin amin. Amin. Malam ya yi aiki. Kuma dama shi Allah ya masa rahama da Malam Ibn Taymiyyah, saboda suna da magana sosai, sai ka natsu sosai in ba magana suke akan hukunci wani hukunci ba kai tsaye, sai ka natsu saboda suna da magana da yawa. In kana bin karatun su, kana bi kana bi, idan baka da gaske ba sai ka manta akan me ka taho. Kun gane? Saboda sun ci karo da wasu mutane a baya waɗanda suka yi Ja da su akan abin da ya shafi aƙida. Ya zama bakin su ya saba da irin waɗannan abubuwa. Kuna fahimta ta? Gane abin da nake nufi?